Daga shigowar wannan ƙungiya, ka ɗauka 1979, ni na ga shekarar da aka haife ni ma kenan, dan na buɗe ido ne kawai ni na ga kwanciya hankali da zaman lafiya, abinda na sani kenan. Amma ƙungiyar nan na ƙarfi, bala'i na ƙara ƙaruwa a ƙasar nan. Ƙungiyar na ƙarfi, fitina na ƙaruwa. Daga nan suka shigo da magana cewa ga hadisai an zo da su, ku yawaita 'ya'ya, annabi zai yi alfahari da ku. Da asali wallahi abinda al'umma suka sani, arewacin Najeriya ta hi kudancin Najeriya ma ci gaba. Abubuwa da yawa nan aka san sana'o'i iri-iri, nan kuma aka san yadda ake koyon addinin shi kanshi. Amma ko da suka zo suka gurɓata addinin, manyan malaman da ke zaure suna karantarwa aka ce kahurai ne. Ba a ma bin su sallah, ba a cin yankansu, wanda su ba su zuwa gindin gwamnati maula, zanne suke aikin su karantarwa kawai. Hatta wa'azi ma a zo a tara jama'a a riƙa faɗin laihukan mutane, wannan abun bai dame su ba. Za a zo ne wurin su a yi karatu, lokacin kawai abin da mutum yake buƙata a ce mai kaza ba kyau, kawai sai bari.
Gaskiya ne.
Ba sai da dogayen hujjoji ba, kawai da an karanta a zaure kawai kaji ana cewa kaza ba kyau, shikenan mutane zanne suke lafiya. Yanzu ko an koyi a hau mumbari a nemi irin waɗannan manyan malamai a ce gabaki ɗayansu 'yan bidi'a ne. Daga nan aka ci gaba da kwankwatso 'ya'ya, tun da an ce ai ku yawaita 'ya'ya, annabi zai alfahari da su. Daga nan aka samu 'yan kidnapping, aka samu 'yan sara suka, aka samu 'yan daba, aka samu kowace fitina. Yanzu ka diba mutanen Borno, al'amma mutanen kirki. Ka tuna sadda muka je wa'azi mai 2002, bana shekara 23.
Da uku kenan.
Da ni akwai kai, akwai Alhaji Sule mai tafsiri, akwai mariganyi Malam Abdulaziz.
Kwarai kuwa.
Duk unguwar da muka yi wa'azi, wallahi saboda ƙaunarsu da Alƙur'ani, waɗannan mutane in aka gama wa'azi wannan unguwar, to da su za mu wuce wata unguwa. Mun yi kwana da kwanaki, mun kai aƙalla sati muna wa'azi. Mu je wannan unguwa, daga nan za a tambaye mu gobe ina za a yi, sai mu faɗi, sai a bi mu. Saboda tsabar zaman lafiya da ake ciki, ƙarfe 12 na dare muka baro Maiduguri.
Tabbas.
Saboda ana zanne lafiya. 12 dare muka Muka taho Kano.
Kano.
To saboda soyayya su da Alkur'ani, kawai aka je aka kai masu waɗannan gurɓatattun hadisai, ku diba abin da ya faru. Bom da ake harbawa a ƙasar nan ya fara tashi ne da sunan sunna.
Haka yake, ƙwarai ko.
Da sunan sunna bom ya fara tashi. 2011. 2011 ba? A nan bom ya fara tashi a cikin garin Abuja, police headquarter.
Kwarai ko.
Shi ne farko wanda aka yi amfani da shi, aka sa shi cikin mota aka tada shi. Shi ne na farko da aka fara. Human Rights Watch ta ba da rahoto, akalla an ce za a iya samun bom da ya tashi kawai a Najeriya sama da 1000 daga 2011 ɗin nan zuwa 2025. Dukkan bom kuma da ya taba tashi da sunan suna ya tashi.
Haka yake.
Na biyu da ya tashi a ma shi ma a Abuja ne, UN, shi ma ya tashi ne a headquarter. Na uku kuma yankin Nasarawa ne, amma cikin Abuja ne. Ya tashi shi ma mutum 88 suka mutu da sunan sunna. Ko da mutane wasu a suke da bakin magana yanzu. Waɗanda suka je rauni kuma sama da mutum 200. Sai shekara 2012 shi ma akwai bom ɗin da ya tashi shi ma a Abuja. Sai wanda ya tashi kuma a cikin wato biyu, sai Mubi. Duk inda fara lissafa maka, wallahi a yanzu a cikin kaina waɗanda nake.